Malam, don Allah ina bara addu'a a gare ka da kuma sauran 'yan uwa musulmai akan wani ibtila'in da nake fama da shi wanda ya sanya rayuwata cikin matsanancin kunci da damuwa. A taimaka min da addu'a. To muna addu'a Allah ta'ala ya sa ka ci wannan jarrabawa ne. Allah ta'ala ya sa ka zama kafara gare ka, ya ɗaukaka matsayinka dalilinta, kuma Allah ta'ala ya baka mafita, ya ba mu mafita gaba ɗaya cikin jarrabawa da muke ciki. Kuma Allah ta'ala ya jarrabe mu da abin da za mu iya cin jarrabawa a cikinsa. Duk da ka roƙi addu'a ne, amma ita jarraba abin da zan tunatar da kai da kuma mu gaba ɗaya shine musulmi fa mai imani baya rabuwa da jarrabawa. Muna da wani kuskure da muke shine mu da shiga jarraba sai ɗauka wai ya kammala ya huta. Wallahi mumini baya hutawa a duniya da jarrabawa. In ka gama wata ba ka kammala wata, wata za ta taso. Allah zai jarrabe ka a lafiyarka, a lafiyar iyalanka, Allah zai jarrabe ka a kasuwancinka, Allah zai jarrabe ka akan mutuncinka, Allah zai jarrabe ka akan jininka, Allah zai ko menene sai Allah ya jarrabe ka. Shi musulunci, musulmi bai yi imani da Allah kuma ya zauna babu jarrabawa ba ta gaba duniya. In dai kai imanin to dole sai ka shiga jarraba, kuma in ka gama wannan wani zai zo. A wani zangon baka ma gama da wannan ba sai wani ya taso. Mu duba karatun da aran mai mana a sallar magariba mintuna kaɗan da suka wuce, raka'a farko da na yi karanta mana. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Wani sura? Suratul Baqara, aya ta nawa? Na'am? 152? Ba haka ba ne dan uwa. Na? Allah ya saka mara alheri. 155 da 156 da kuma 157. Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum, kaga ga lamun ƙasa, lamun ne na rantsuwa, ga nunu tawkid, wala nabluwannakum, rantsuwa biyu ne, shine Allah ta'ala ya rantse wallahi tallahi za mu jarrabe ku bishai'in da wani abu min al-khawfi, daga tsoro, wal ju' da yunwa, wa naqsin min al-amwal, da kuma tauyewa daga dukiyoyi, wal anfus, da rayuka, shine ka rasa iyaye, a iyalanka ne, yayunka ne, kannanka ne, duk Allah zai jarrabe ku. Jiya ko a dare ne ake tura mun wani bawan Allah da shi da iyalinsa da 'ya'yansa uku ko huɗu duka suka rasu. Yana kan hanyar zuwa Abuja, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Kaga wannan shine jarrabawa. Za mu jarrabe ku da rasa rayuka. Yanzu wani a cikin jarrabawan miji ya rasu, iyalin ta rasu, 'ya'yan sun rasu. Me iya yiwa yana da mahaifa suna raye, me iya yiwa ne tana da mahaifa suna raye, duk waɗannan sun shiga jarrabawa. Wasamara da 'ya'yan itatuwa, Allah ya ce wa bashiri sabiri, ka yi bushara ga masu haƙuri, waɗanda idan musiba ta auka musu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtaduna. Waɗannan masu siffa ɗin akwai tsira tsira daga wurin Allah gare su da rahama, kuma su a shiryayyu. Allah ta'ala ya samu a cikin su. Abinda nake nufi da wannan shine ita jarrabawa mai imani baya rabuwa da ita. In kaga ka rabu da jarrabawa sai dai imanin ka ne ka barar da shi. Amma in dai akwai imanin, wallahi abin ba za ka huta ba, sai dai ka gama da wani ka jira wani. Amma wai ka zauna haka kawai, a ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa kullum kar mu riƙa roƙon Allah da kada Allah ya jarrabe mu. In ka ce kada ya jarrabe ka, kamar kana nufin Allah ya raba ka da imanin ka ne. Don babu dama mai imani ba a jarrabe shi ba. Kawai sai dai ka mai da jarrabawa shine gadon kwananka. In za ka yarda sai ka ce Allah ka jarrabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka. Hatsari shine a jarrabe ka da abin da ya fi ƙarfin imanin ka, ko mutum ya zo ya bari imanin nasa. Shi ya faɗi jarrabawa kuma a wurin Allah ya tashi zero. To shine hatsarin. Kullum mu roki Allah ya jarrabe mu da Abin da za mu iya ɗauka. A raka'a ta biyu da liman ya karanta mana, ai ya karanta daidai inda Allah ya ce rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Ai maganar kenan. Ita ce ayar da ya karanta a ƙarshe a raka'a ta biyu. Wani sura? Bakara, aya ta nawa? Na wani ya ce ta ƙarshe ne, ta ƙarshe ne a Bakara, amma sai ka faɗa. 180 da 286, ba da biyu ba, 286, haka ne. Kaga ai rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Allah, kar ka dora mana abun da ba za mu iya ba. In ba za mu iya ba, kar Allah ya dora mana. Ko farkon ayar ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora wa rai sai abin da za ta iya. A ciki kuma ce Allah kar ka dora mana abin da ba za mu iya ba. Me yake nufi? Kar ka jarrabe mu da abin da imanin mu ba zai iya ɗauka ba na jarrabawa.
Na'am.
Ka mana afuwa, ka gafarta mana, kai jin kai gare mu, kai ne majibincin mu, ka taimake mu akan mutane kafirai. Wannan duka suke bayyana mana a fili mumini bai rabuwa da jarrabawa. Kuma in kana da imani fa, jarrabawa nan ko ta maka daɗi ko ba ta yi daɗi ba, a wurin Allah alheri ne gare ka.
Na'am.
Abin da ba ma gane kenan. Shi mai imani ko me ya faru gare ka, ko menene, ko dariya ya sa kai, ko kuka ne, ko farin ciki ya sa ka, ko bakin ciki ne, ko bacci ya sa kai, ko hana ka bacci ya yi, ko me ya faru, in dai kana da imani, wallahi alheri ne gare ka. Akwai hadisi na Muslim da Annabi sa sake cewa ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, in asabathu sarra shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Hadithin iya Muslim, hadisi na 2999. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ce in za ka yi mamaki, ka yi mamakin al'amarin mumini. Duk abin da ya faru gare shi alheri ne, babu togewa. Ko menene ya faru ga mumini alheri ne. Ko menene, duk abin da ya faru ga mumini, ba a toge ba, duk abin da ya faru ga mumini 100% alheri.
Na'am.
Annabi ya ce in asabatu sarra, in abin farin ciki ya faru gare shi, shakara, sai ya ta gode wa Allah, ya ƙara kusanci zuwa ga Allah, ya yi ta murna, sai abin ya ƙara tabbatuwa alkhairi gare shi. Wa in asabatu darra, in cutarwa ko abin bakin ciki ya faru, sabara, sai ya yi haƙuri, fa kana khairan la, wannan sai ya zama alheri gare shi.
Na'am.
Kaga in mara daɗi ya faru, to kai haƙuri. Haƙurinka insha Allah ta'ala ba zai faɗi ƙasa banza ba. To haka mu fahimci jarrabawa. In kaga ka rabu da jarrabawa, ɗayan biyu ne: ko imaninka ne koma zero, ko kuma duniyar ka bari. Amma matuƙar akwai sauran imani a zuciya, kuma kana raye, kuma kai mai imani ne, to maganar jarraba ba dama a rabu da ita. Sai dai kawai a roki Allah ya sa a ci jarrabawa, kuma ya dora maka wanda za ka yi nasara a kanta, ba wanda za ta yi nasara a kanka ta raba ka da imaninka ba. Amma wai tunanin mu ka rabu da ita, a'a, bai taso ba. Kuma in ka saba da ita jarrabawa, to komai ya faru sai zama maka tahsilul hasil ne. Ko me ya faru ya taɓa faruwa. Amma in ba ka saba ba ne, in wani abu kaɗai faru sai ya dame ka. Amma in ka saba da jarrabawa ta shiga jikinka, to zai ga duk abin da zai sa wani ya gagara bacci, in kai wasa ka kwanta, gabanin ka kammala azkar ma baccin ya ɗauke ka. Haka ne. Saboda me? Saboda rayuwa ta riga ta nika ka, ka nuku sosai. To duk wani abin da ya faru irin sai ya faruwa a bayan, me zai dame ka? Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Wallahu ta'ala